Gawurtaccen fim ɗin Allura Cikin Ruwa fim ne na kamfanin Two Effect, kamfanin jarumi Sani Musa Danja da Yakubu Muhammad. Wannan kamfani dai ya daɗe yana shirya fina-finai a tsawon lokaci masu ɗauke da saƙonnin iri daban-daban. Hankulan mutane da dama ya rabu biyu kan cikakken jigon labarin wannan fim mai suna Allura Cikin Ruwa. Shin kai ma, ke ma kina cikin waɗanda suka kasa gane inda wannan fim ya dosa? To ku biyo mu cikin wannan shiri domin bace shi a faifai. Kamar yadda muka bincika tare da tattaunawa da 'yan uwa da abokan aiki da ke bibiyar fina-finan Hausa domin shari ko kuma fashin baki a kansu, mun gano cewar jigon wannan labarin fim, kamar yadda sunansa ya nuna, Allura Cikin Ruwa, labari ne kan wata mace da maza ke ta tururuwa wajen neman aurenta. Sai dai wannan labari, kamar yadda aka gabatar da shi da yadda muka kalle shi, an gina shi ne akan rayuwar jarumin da take taka rawar Na'ima, wata marainiyar Allah da ta rayu cikin aminci ba tare da sanin wacece ita ba. Waɗanda take zato su ne iyayenta, ƙarshe ba su bane. Kwakwalwarta ta kaɗu matuƙa gaya sanda ta san asalin wacece ita, sai kuma cakwakiyar da ke tattare da rayuwarta cike da rudani gami da ɗimuwa na rashin sanin mafita. Nagartattun maza da ke bibiyarta dukkansu kuma babu nayarwa, domin kowa da nagartarsa. Wannan yanayi ya sa ta matuƙar kaɗuwa gami da kasancewa kullum cikin tsananin tashin hankali da rashin sanin tabbas. Bara mu dawo baya kaɗan cikin labarin, mu waiwayi labarin gidan mahaifin Na'ima lokacin da take ƙaramar yarinya. Mahaifin Na'ima attajirin mai kuɗi ne mai kamfanoni da dama gami da mata biyu tare da babban ɗansa mai suna Zakari, wanda kusan shi ke kula da dukkanin wani abu da ya danganci dukiya ko al'amuran mahaifinsu, wanda ke da mata biyu, wato mahaifin Na'ima da kuma mahaifiyar Zakari. Ana haka kwatsam aka bayyana mahaifiyar Zakari a matsayin wacce ke haƙintar Alhaji, wato mahaifinsu, har ma Alhaji ya gano cewa Zakari ba ɗansa bane na halak. Bakin ciki da tashi hankali ya sa mahaifiyar Zakari kashe kanta. Alhaji ya ƙwace dukkanin wani abu da ke hannun Zakari da yake kula da su. Wannan na ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da al'umma ke wannan fim na ganin cewa bai kamata a ce wahalar da Zakari yawa Alhaji ya tashi a banza ba, ko ba komai ya kamata a ce ya ba shi ladan kula da dukiyarsa da yake, domin kuma baya ha'inci, kana ya kuma taka rawa wajen taka wannan dukiya ta tsaftatacciyar hanya. Wannan lamari ya ɗugunzuma hankalin Zakari, wanda hakan ta sa suka haɗa baki da kawunsu domin ƙwatar dukiyar da mahaifin nasu ya mallaka wa Na'ima 'yarsa ƙwaya ɗaya. Cikin dare suka bi mahaifiyarta har gida domin hallaka ta, ta samu ta gudu da 'yarta tare da dukiyar. Nan suke cin mata a wani gu bayan ta baiwa Maina da motarsa ta lalace a hanya zai kai matarsa Na'ima asibiti amanar Na'ima da kuma dukiyar tata. Sabo kawun Na'ima ya harbe ta, kana ya harbi Na'ima matar Maina wacce ta biyo shi bayan ya bi sahun Ladidi mahaifiyar Na'ima, yayin da shi kuma Zakari ya gudu bai sake bayyana ba sai bayan wasu shekaru masu yawa, kusan shekaru 20 da ɗoriya. Abin da Bahaushe ke kira gaban kura baya sayaki shine gidan marikin Na'ima, wanda hakan ya jefa ta cikin rudani da rashin makama, ganin yadda Dr. Hashim ke mutuwar santa tun ƙuruciya, wanda shine kusan babban dalilin da ya sa ya yi tsayuwar daka wajen tallafawa karatunta na addini da na zamani. Lokacin da Dr. Hashim ya bijiro mata da kalmar so, sai ta kaɗu matuƙa domin ganin wa take yi masa a wajenta, wanda take wa kallon uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙari kan ruɗanan da ta shiga shine yadda Hajiya ko Umma, wacce take kallo a matsayin mahaifiyarta, take kwaɗaita mata alaƙa da Dr. Hashim. Kai har ta kai ga tana yi mata barazana akan lalle lalle ta zaɓe shi cikin mazajen da ke bibiyarta da neman aure. Sai kuma Uncle Maina, wanda take kallo a matsayin kawunta na jini, wanda shi ma ya bujiro mata da sunan soyayya. Duka ƙari kan Sadiq saurayin Na'ima, domin idan ba ku manta ba shine asalin saurayinta wanda Subutu Kalam ya sa suka samu saɓani, shi ma kuma ya faɗa cikin tashin hankali sakamakon rashinta a kusa da shi. Ra'ayin masu kallo akan labarin gidan su Na'ima, wato gidan da ta taso, shine babu wani darasi da za a iya cewa an nuna a cikinsa face rikita-rikita da rudani. Babu zaren ɗauka sai son zuciya da son kai, ganin yadda Dr. Hashim da Hajiya suka ɓata ladan taimakawa Na'ima da suka yi tun tsawon tasowarta. Wasu na ganin kamata ya yi Hajiya ta kasance uwa ta gari ga Na'ima, ta ɗora ta a hanya ta gari tare da goyon bayanta akan dukkanin wani abin da take ra'ayi in dai bai saba wa shari'ar addini ba.
Shi ma Alhaji ya sanya son zuciya wajen aurar da Na'ima ga maƙocinsa Alhaji Makama, wanda ya sake ta a daren aurenta. Daga baya shi kansa Alhaji mariƙin Na'ima sai da ya dana sanin hakan, wanda hakan wasu ke ganin kamar tufka ce da warwara. Wasu kuma na yabawa mariƙin Na'ima Alhaji ganin yadda ya riƙe amanar Na'ima tare da kula da dukiyarta da yin tsantseni da kuma kula da ilimi da tarbiyyarta. Tabbas wannan shine labarin da isar da saƙo cikin wannan fim a wannan gida. Idan muka dawo labarin gidan su Sadiq, za mu ga cewa 'ya'yan mace ne kamar yadda Bahaushe ke faɗi, sai dai kuma mahaifiyar tasu jajirtacciya ce kuma wacce ta tsaya tsayin daka akan 'ya'yanta, domin idan ta sa kara ba sa tsallakawa. Akwai tarbiyya ba shakka, kuma zaren labarin gidansu ya tabbatar da hakan. Daga cikin abubuwan da ake kalubalantar wannan fim da shi shine yadda aka kai lefen mutum uku lokaci guda wanda babu tsari a cikinsa. Wasu na ganin babu yadda za a yi iyayen yarinya su amincewa mutum uku su kawo lefe rana guda, kamar yadda yake haramun ne neman aure akan aure a cikin addinin Musulunci. A nan wasu na ganin marubutan wannan fim ba su yi kyakkyawan nazari ba, musamman a mahangar addini da kuma al'ada. Wannan na ɗaya daga cikin abin da masu kallo ke kallo a matsayin gazawa cikin wannan fim mai suna Allura Cikin Ruwa. Har ila yau, cikin babban abin da ake kalubalantar wannan fim da shi shine yadda shekarun Zakari suka gaza sauyawa cikin shekaru 18 ko sama da hakan. Ma'ana lokacin yarantar Na'ima zuwa lokacin aurenta, saboda idan ba ku manta ba, lokacin girmanta Zakari da mahaifiyarta suka bayyana suka dawo cikin rayuwarta, kuma dukkaninsu su biyun babu wanda halittarsa ta sauya, ma'ana na tsufa ko kuma manyantaka. Ita mahaifiyar tata tana nan yadda take sanda take renonta, haka shi ma Zakari yana nan kamar sanda yake ɗaukata a hannu yana mata wasa a lokacin ƙuruciya. Idan muka dawo gidan Alhaji Makama, za mu ga cewa zaren labarin gidan ya yi matuƙar ɗaukar hankalin masu kallo, musamman yadda jaruman suka taka rawa wajen isar da saƙonnin da ke cikin labarinsu. Alhaji Makama ya nuna tsantsar soyayya ga matarsa a lokacin da maza da yawa da matansu ke tsintar kansu cikin irin wannan lalura ke gudunsu, amma shi bai guje mata ba saboda ƙauna da tausayi da ke tsakaninsu. Wannan masharanta fina-finan Hausa na ganin cewa ya fito da wani abu da ya kamata a ce al'ummar Hausa sun koya na ƙaunatar mutum tsakani da Allah ba tare da guje masa ba a dukkanin halin da ya tsinci kansa. Duk da mun ga zafin kishi wajen matarsa, wadda tun farko ita ce ta kwaɗaita masa sake aure, har ma ta yi masa tayi Na'ima, wadda ta yi wukar kugu da tarbiyyarta da yadda take taya ta aiki a gida ganin halin da take ciki na rashin lafiya. Amma a ƙarshe ta nemi kashe ta a daren aurenta, matsawar Makama bai sake ta ba. A nan kuma igiyar auren nata ya tsinke, Na'ima ta zama bazawara a daren aurenta. Wasu na ganin cewar dawayya ko kuma nadamar da Alhaji Makama ya yi sam ya saba da hankali, ganin cewar ba shi da iko da gidansa, ya zama mijinta ce. Daga cikin abubuwan da mutane suke ganin ya saba wa tarbiyyar al'ada da kuma addini shi da yadda Na'ima da mahaifiyarta suka tare a gidan Maina, duk da kasancewarsa ba muharraminsu ba, domin ba aurenta yake ba kuma ba 'yar uwarsa bace ta jini wanda aure ya haramta tsakaninsu. Haka ita ma mahaifiyarta babu aure tsakaninsu. Wasu na ganin kasantuwarsa a gidan Maina sam bai dace ba, kamar an yi abin nan ne da Bahaushe ke kira kitso da kwarkwata. Idan muka dawo alakar Maina da marigayya matarsa Na'ima kuwa, za mu ga cewa labarinsu cike yake da tsantsar soyayya ta tsakani da Allah da Na'ima take wa mijinta Maina. Za ku gaskata hakan ne yadda take iya sadaukar da dukkanin wani abin da ta mallaka domin farin cikin mijinta, da kuma yadda yake yawan tunawa da ita a duk sanda ya shiga wani yanayi na ɓacin rai ko kuma wani abu makamancin haka. Su ma kuma labarinsu ya ƙayatar matuƙa. Akwai fatalwar masoyi da ke kwantarwa da Na'ima hankali a duk sanda ta shiga matsatsi na rayuwa.
Ma iya cewa ta sanya masa sunan Fatalwar Masoyi ne watakila saboda yadda ke sanin dukkanin wani abu da ya jibance ta, musamman ma na ɓacin rai da kokwanto a rayuwa ko kuma ruɗani. Idan ba ku manta ba, da haskowa da za a yi wa Muhammadu, wato Fatawar Masoyi, bayansa ake haskawa kana a kumbura muryarsa, kuma zaren labarinsa ya ƙayatar matuƙa. Masu kallo dai na zuba ido su ga shin yaushe zai bayyana kansa, ganin yadda Maina ya yi basaja a matsayin shine Muhammad, Na'ima ta ki aminta da shi sakamakon tallafi da ya samu daga abokinsa, wanda wasu na ganin cewar hakan ya saba da aikin 'yan sanda na bibiyar mutumin da bai aikata laifi ba domin biyan buƙata na ƙashin kai. Akwai ayoyin tambaya da dama cikin wannan shiri, musamman makomar soyayyar Sadiq da Na'ima, ga kuma batun ciki da likita ya ce bai zube ba na Na'imar. Kuma a iya sanin masu kallo, Alhaji Makama dai bai yi mu'amala aure da Na'ima ba, ko da yake akwai zargi mai ƙarfi da Alhaji babanta kenan ke wa Maina na cewar shi ke da alhakin wannan ciki, ganin cewar a gidansa take zaune, kaga kenan komai ka iya faruwa. Sai dai fa kar ku manta, fuska ce ta bayyana abin da ke cikin zuciya a wannan fage, ba furta shi aka yi ba. Akwai kuma Karima, kanwar Sadiq, wanda Zakari ya gani ya ce yana so bayan da Dr. Hashin ya watsa mata ƙasa a ido, duk da cewar Na'ima ta hau teburin naƙi kan batun auren nasa, har hakan ta sa Zakari ajiwa Na'ima ayar tambaya akan ko za ta aure shi. Mu haɗu da ku a zango na biyu na wannan fim mai suna Allura Cikin Ruwa, kuma za mu ci gaba da kawo muku sharhi da ma binciken kwakwaf kan wannan fim. Kuma idan hali ya badu, za mu kawo muku tattaunawa da dukkanin masu ruwa da tsaki wajen samar da wannan shiri, kama daga marubucinsa, mai bada umarni, mai shiryawa da ma jaruman da suka taka rawa har zuwa mai tacewa. Ku dai ku danna mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin ganin dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku shi a wannan tashar tamu MSM Hausa da ke YouTube.